Turƙashi. A wani labarin kuma, wani ɗan majalisar tarayya a jihar Kano ya yi ƙorafin cewa jam'iyyarsa ta shirya tsaf domin hallaka shi. Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Birni, Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, ya zargi jam'iyyarsa ta APC ta jihar Kano da ba da umarnin hallaka shi. Sha'aban Sharaɗa ya ce jam'iyyar ta ba da umarnin ne yayin zaɓen fidda gwani na 'yan takarar shugabancin kujerar shugabancin ƙaramar hukumar ta Birni. Majiyarmu ta ruwaito mana cewa ɗan majalisar ya bayyana haka ne yayin hirarsa da wata kafar gidan rediyo a jihar Kano ranar Lahadi. Ya ci gaba da cewa, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Birni, Malam Sani Fata, da muƙarrabansa sun yi amfani da sojojin haya a matsayin shugabannin mazaɓu da su ne suka yi dangwale ba ainihin shugabannin jam'iyyar na mazaɓu ba. Ya kuma ce akwai wasu manya da ke tare da gwamnati su biyu a ƙaramar hukumar da suka turo 'yan daba domin tarwatsa taron kuma su hallaka shi. A cewarsa, hakan ta sanya ba shiri shi da magoya bayansa suka bar wurin da ake gudanar da zaɓen. Sha'aban Sharaɗa ya ce da gangan aka bar jam'iyyar APC ta rabu gida biyu a ƙaramar hukumar Birnin zuwa ɓangaren da ke samun goyon bayan gwamnati da kuma ɓangaren da ke samun taimako daga Allah. Kamar yadda yake idan aka gaza samun sulhu tsakanin 'yan takara ana gudanar da zaɓen fidda gwani ne, to a ƙaramar hukumar Birni ma hakan ce ta kasance, inji shi. Ɓangaren gwamnati sun ba da nasu ɗan takarar Hafizu Alfindiki, mu ma ɓangarenmu mun tsaida Murtala Sunusi Ɗandawaki, a cewarsa. Malam Sharaɗa ya ce sun biya kuɗin fom na takarar shugabancin ƙaramar hukuma da na kansiloli 13 har kimanin Naira miliyan 1.800, amma jam'iyyar ta ƙi ba su fom ɗin har sai da suka rubuta takardar ƙorafi zuwa ga shugabancin jam'iyyar na jiha, kana daga baya a sauran kwana ɗaya a gudanar da zaɓen fidda gwani aka ba su fom ɗin. Ya ce, a ƙa'ida idan muka cike za mu kai wa jam'iyya matakin ƙaramar hukuma ne su sa mana hannu, daga nan kuma sai mu kai matakin jiha. Amma bisa mamaki, bayan mun cike fom ɗin sai da muka yini muna neman wanda zai karɓa ya sa mana hannu amma mun rasa. Jam'iyyar APC ta yi taro ne kawai tare da sanar da son zuciyarsu maimakon bari a fafata a zaɓen fidda gwani, inji Sharaɗa. Sha'aban Sharaɗa ya ce jam'iyya ta turo mutum biyu a matsayin turawan zaɓe da ɗaya daga cikinsu sirikin Baffa ne. Ya ƙara da cewa shugabannin jam'iyya a ƙaramar hukumar Birni da kundin tsarin jam'iyyar ya nemi su yi zaɓe su 380 ne, amma 404 ne suka kaɗa ƙuri'a, da haka ke nuna wuce adadin da kundin tsarin mulki na jam'iyyar ya tanada. Wai ka ji mutum 400 sun zaɓe su, mu kuma ɗan takararmu ya samu ƙuri'a huɗu, inji shi. Lokacin da muka je filin zaɓe sai aka hana ainihin shugabannin jam'iyya katin maƙalawa da zai ba su damar shiga su yi zaɓe, inji shi. Ya ƙara da cewa da an yi zaɓe kamar yadda kundin tsarin mulkin jam'iyya ya tanadar, tabbas za mu karɓi kowane irin sakamako. Ƙiri-ƙiri, baturen zaɓe Yusuf Lajawa ya ce ba zai bi kundin tsarin mulkin jam'iyya ba, shi zai yi amfani da umarnin Abdullahi Abbas ne kawai. Malam Sharaɗa ya kuma ce suna shirye-shiryen ɗaukar matakin da ya dace a kan irin kama-karyar da aka yi musu. Da wannan ne gidan talabijin na Jaridar Haske ke kira ga 'yan siyasa da cewa a sani fa siyasa ba gaba ba ce, ya kamata a yi siyasa ba da gaba ba, a dinga tabbatar da tsarin dimokuraɗiyya. In an fito zaɓe babu wani shirye-shiryen maguɗi ko wanda ake so, duk wanda ya ci zaɓe a ba shi zaɓensa.
Wannan shi zai taimaka wajen ɗorewar wato jaririyar dimokuraɗiyyarmu a ƙasa ta Najeriya, kuma shi ne zai taimaka wajen samar da zaman lafiya. Naku a koyaushe, wakilin jaridar Haske TV. Ku kasance da mu domin shan labarai a koyaushe da ɗume-ɗumensu. Ku dai ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa da kuma alamar like.